Aikin alherin ne ciko a tudu? Shine ban sani ba. In dai aikin alheri ne ciko a tudu, to Ja'oji yana. In ku aikin alkhairi nasara ce, wallahi Ja'oji kana cikin nasara, kana cikin alheri.
Kuna ta jin Ja'ojin nan akan zo in takara. Shi har yanzu bai furta da bakinsa ya ce takara nake so ne ta majalisar tarayya.
Wallahi bai furta ba, amma mu muka furta mar, kuma mu muke son yayi, kuma mu muke matsanta mar, saboda mun ga wakilan duk da aka yi suka shuɗe da waɗanda suke kai na yanzu, babu mai kwalitin da zai iya fitar da al'umma a cikin abin da muke buƙata sama da Ja'oji. Idan muka bar Ja'oji bai yi takara ba, bai zama ɗan takara, kuma bai zama zaɓaɓɓe ba, to gaskiya Tarauni ta cutu, domin za a yi asa. Ja'oji kafin Allah ne, ci gaba da aiki alkhairi Ja'oji, kar ka saurara. In dai wannan ne ake ganin ka zama mai laifi, yi wa al'umma abin da idace, to kar ka fasa, kar a tsorata ka da wannan. Ɗora ninka abin da kake yi, mu muna tare da kai, ai Allah na tare da kai, Allah na kowa ne kuma shine mai bayarwa. Ja'oji kuma zai samu da yardar Allah. Ai an buga a baya a gun da ake ganin Ja'ojin ba komai bane, ana bai isa ba, waye Ja'oji, daga ina yake, waye shi, meye shi, bai isa ba, ba zai zama ba, kaza kaza kaza. Amma kamar idan na faɗa ma a baya, babu ƙaramar hukumar da ta wahalar da gwamna kamar Tarauni. Daga nan aka fara gane waye Ja'oji, dan gwada kwanjin da.
Masu kallo da sauraron, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Keke da Keke na Express Television Network ETN da ke nan jihar Kano a arewacin Najeriya. Shiri da kan tattauna da masu ruwa da tsaki akan al'amuran da suka shafi al'umma kai tsaye da nufin gano bakin zare da kuma tantance aya da tsakuwa. Cikin shirinmu muna tare da Honorable Sani Dimus, fuska kuma wato kakaki a gidan Malam Nasiru M Ja'oji. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shekarar 1996 aka kafa ƙaramar hukumar Tarauni idan ban manta ba. Kawo yanzu al'umma a ƙaramar hukumar Tarauni suna cewa a siyasance babu uwa balle riba. Me gaskiya?
A ita Tarauni? To, masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ai magana ka ce yanzu Tarauni daga sanda aka kafa ta zuwa yau ba uwa ba riba, gaskiya masu faɗar wannan, domin kai ma ka ce wa'insu suna faɗa, ba kai ka ce kana faɗa ba, da kai ka faɗa zan ƙalubalance ka, amma tunda al'umma ne zan ƙalubalance su. Ai yau Tarauni, da ganin Tarauni ka san ba Taraunin da ba ce. Ai daga lokacin da aka cire ta daga jikin municipal ta samu gashin kanta, ai ta yi direbobi a fanni na siyasa wanda sun jagorance ta kuma suna janta, wanda ta samu ci gaba daban-daban daban-daban, wanda a yanzu a faɗin Najeriya, idan ka faɗo arewacin Najeriya ka sake faɗowa jihar Kano, to tarihin Tarauni ya wuce tunanin duk wani mai tunani.
Me yasa?
Dalili da yasa ita ce ta samu mukamai guda biyu a yanzu masu nauyi. Ɗaya na ɓangaren pension board, ɗaya kuma mai ba shi mataimaki ne na musamman ga shugaban ƙasa na Najeriya akan harkar al'umma da kuma harkar gwamnatin Najeriya ma gabaki ɗaya. To kaga magana a ce ba uwa ba riba a Tarauni, gaskiya bana tunanin wannan maganar haka take.
To amma a siyasance ku kamar me da me da me za ku iya nuna mutane ku ce ku 'yan siyasa kun kawo ƙaramar hukumar Tarauni na cigaba?
Mun kawo Ja'oji. Mun kawo Nasiru Ja'oji.
Shi kaɗai?
Ai kace me za mu nuna al'umma? Saboda Ja'ojin nan shine wanda a ɗan ƙaramin takadiri ko ɗan taƙi kaɗan, kaga har yanzu bai zama zaɓaɓɓe ba, har yanzu ba a zaɓe shi ba, har yanzu ba a jefa masa ƙuri'a ba. To amma aikin da Ja'oji ya yi aiki ne wanda zaka iya kwatanta shi da gwamna ma.
Me yasa kuke magana Ja'ojin ne bayan akwai zaɓaɓɓu da suka yi abubuwa da yawa a ƙaramar hukumar Tarauni? Mu dubi Kabir Sanda, wanda ake ganin kamar shi ne ya zama fitila da haske a ƙaramar hukumar Tarauni, wanda ake cewa har yanzu babu kamarsa.
Allah ya ji kansa.
Sannan an yi 'yan majalisa wanda suka wakilci ƙaramar hukumar Tarauni a majalisar tarayya, Baban La'ila, shi ma ya taka rawar gani. An zo an yi Hafizu Kawo, Hafizun da ake kwatanta shi da irin ƙoƙarin da Kabiru Sanda yi. Amma gashi kana kira wani wanda ba shi da wani mukami a hannu, kuma babu wani abu da za a iya nuna tartibi a ƙas a ce shi ne ya yi shi.
Mun yarda da ingancin Kabiru Sanda. Kabiru Sanda, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Mutum ne jarumi jajirtacce, domin na yi tafiya da shi. Mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne wanda bai san wargi ba kuma baya wasa, kuma sannan ya san haƙƙin na tare da shi. To halinsu ɗaya da Ja'oji, Sanda ya tafi Ja'oji ya zo. Wannan shine gaskiyar magana, saboda Ja'oji baya son wasa kuma baya wasa, sannan kuma mutum ne mai son kyautatawa na tare da shi.
Honorable Sani Dumus, wataƙila masu kallon wasu sai tsallake kake yi.
Na'am. Ya zuwa ina?
Ka yi wa wasu aiki, an kafa su, ka yi alfahari da abubuwan da suka yi.
Gaskiya.
Amma yanzu gashi kana neman ka tsallake su ka koma kan wanda bai ma sa wata ɗan baba yanzu na wasu abubuwa a ƙaramar hukumar Tarauni.
Eh, gaskiya ne. Abin da yasa na farko dai babu wani wanda aka taɓa zaɓa a ƙaramar hukumar Tarauni, matuƙar ɗan jam'iyyar da nake yi ne, na shiga tallasa bai nasara ba, babu shi gaskiya. Duk wanda na tallata Allah ya sa ya kai gaci. Mun yi Mamman Mai Fata. Mun yi Barau. Barau shi ne mutumin da ya fara bani kyautar babur mai adda, jancan mai adda da ake kira mai adda. Barau ya ban babur. Mun zo mun yi Mamman Mai Fata, ina daga cikin masu ɗaukar allowance a hannun Mamman Mai Fata, wanda kowace mazaɓa Mamman sai da ya kafa sakca ta taimakon mutane 'yan jam'iyya waɗanda suka taimaki jam'iyya, kuma mutane shahada'un jam'iyya, kuma 'yan siyasa reliable, 'yan siyasa na gaske da gaske. Sai da Mamman ya kafa waɗannan. To don haka duk wata ana ba su allowance. A farm center office ɗinsa yake. A farm center muke karɓar allowance ɗin. To don haka mun dawo mun tallata Nasiru Baballe na Ila. Na yi CPC, na riga na shirya Nasiru shiga jam'iyyar CPC domin ni takara ne mata na ɗan majalisar jiha a lokacin.
Kai ɗin?
Ni ɗin. In ka ga wani akan hanya mun tashi ka tambaye shi ko ka faɗa masa ka ce ni na faɗa maka. Na riga Nasiru Baballe Ila shiga jam'iyyar CPC.
To me faru?
Eh, abin da yasa ni na yi takara ta majalisar jiha. Nasiru mu abin da muke kiransa a wannan lokaci latkama, shine mutum na ƙarshe a shigowa jam'iyya.
Wanda ya makara. Da shigowa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Amma kuma ya cafke.
Kuma Allah sai ya shi ne. Kuma mu muka bashi gudunmawa. Kafin ya zo mun gama tallata jam'iyyar CPC. Ina da wata mota da na manna mata stika, mota ta ce.
Ka yi tallansa.
Kwarai da na yi tallawa Nasiru, na tallata jam'iyya ne. Don haka Ni ba ai jam'iyya na tallata, kuma sannan daga ƙarshe da aka zo fagen maslaha, ni ne chairman forum na 'yan takarkarin majalisar jiha a wannan lokaci.
Ba Nasirin ka tallata? Kano gaba ɗaya.
A'a, na Tarauni.
Na Tarauni.
Eh, ni ne chairman forum. Akwai Muntari Togo, ƙanin Jarmani, ɗan Kwankwasiya.
Ribaldo kenan.
To ƙanin to shine sakataren kwamiti. Injiniya Shamsuddin ƙauyen Alu shine mataimaki. A lokacin Nasiru Bala Barista ƙauyen Alu, ni shi nake yi. Saboda ni na fito daga mazaɓar Hotoro, ban fito daga mazaɓar Gyaɗe da Arewa. To duba da wannan muna tare da shi. Barista ƙauyen Alu, structure sa structure ta ce. Duk gunda zai je campaign tare muke tafiya da shi.
Me kake son ka ce ne?
Abin da nake son na ce a nan shine, amma a lokacin da aka zo ake ƙoƙarin ya za a yi maslaha. Muna da wani guri da muke haɗuwa tsakanin 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya masu takara kenan a wannan lokaci. A gidan Ali Barakat a nan Tudun Fulani. To, a nan kusan duk sati muke yin wannan zama domin ana son a samu consensus, a samu Maslaha.
Maslaha kenan.
Kwata-kwata kujerar nan mutum ɗaya ne. Ni a matsayina na forum chairman na fito da wannan shawara a tsakanin mu. Na ce ya kamata mu riƙa meeting, mu riƙa samawa kanmu sanity, mu zauna lafiya. Saboda kujerar nan duk wanda Allah ya ba daidai ne. Wanda ya samu za a tare a yi shi a bi shi, kuma in ya samu ba zai wofanta da kowa domin ya san kowa ya wahalta wa jam'iyya, ya tallar jam'iyya. Aka ce an gamsu, na kawo shawara mai kyau. A haka muke wannan zama har su manyan masu neman rep kuma su ma suka kwaikwaya daga gare mu. To shikenan sai aka dunkule sai muke haɗuwa guri ɗaya. Duk ran da ake wannan meeting su Nuruddin Zubairun nan, su Nuruddin Zubairu, duka muna suna takarar nan, su Faruku Salim ɗan Amerika, su Zainab Bako, duka muna zuwa muna wannan zama, ana zaman maslaha. To a lokacin akwai rikicin ma da ya balle ai tsakanin Nasirin da wani Muhammad Awal na protocol, wanda Allah na tuba daga Sabu Ila sai Balarabu Gambo su suka san abin da ke faruwa. Ni shi yasa idan na ji mutum yana faɗa min wai gidan Nasiru Baban Lalla, kallon sa nake.
Idan na fuskance ka, ka yi Barau, ka yi Mai Fata, ka yi Nasiru Baballe, ka yi Hafizu.
Ƙwarai. Haka. Haka yake. Haka.
Yanzu kuma gashi ka zo da wani.
Ja'oji.
Me waɗancan suka yi maka?
Ai shi yasa na gaya maka Ja'oji duk ya fi min su. Wallahi Ja'oji ya fi min su.
A shekaru kusan 16.
Ƙwarai da gaske. Ai idan ba in ka cire Barau da ya ɗauki mashin sukutun tun na wancan lokaci. Saboda kamar yanzu ne a ɗauki motar miliyan 20 a baka. Idan an baka jancan a wancan ƙarnin.
To amma duk da haka sai da kuka kore shi daga Tarauni.
A'a, guguwa ce ta tafi da Barau. Ya kuma koma Kabo. To mu za mu bi shi Kabo ne?
To an ce ku ne guguwa ai, ku 'yan siyasar Tarauni.
A'a, babu. Guguwa ce aka zo aka yi ta 2003, guguwar Buhari. Wannan guguwar Allah kaɗai ya san iya sharar da ta yi. Ta kaɗa hanya ba za ta ƙirgu ba.
Wadda Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya zama gwamna. Ka gani? To da haka Barau da ya zo ya ga ya faɗi, to alheran da Barau ya yi a ƙaramar hukumar Tarauni shi ne ya sa mahaifarsa ta Kabo suka kira suka ce su zo su ma gwara ya zo ya wakilce su masu amfani ribar demokuraɗiyya tun da yana yi a Tarauni a inda ya zauna, to ga mahaifa ya zo ya raya.
An ce in bayan Kabiru Santa babu wani ɗan siyasa da ya taimaki al'ummar Tarauni a siyasance kamar Barau daga lokacin da aka fara siyasa 1999 zuwa yanzu. Me gaskiya?
Sai kuma Nasiru Ja'oji. A ina son ka gane ne fa. Ja'oji fa ko kana so ko baka so, ɗan jarida a matsayin ni da muke keke da keken nan ni da kai, wallahi sai ka Tarauni ba za ta rufe wallahi ba Ja'oji.
Sani Dumus, Kana magana Ja'ojin nan. Ja'ojin nan fa an ce kawai ta ka'iduro.
Ai bai kai Hafizu direwa da ka ba.
Ba ɗan siyasa bane shi.
Bai kai Hafizu direwa da ka ba. Ai Hafizu ya fi shi dirowa da ka. Shi Allan dungure ma yi.
Amma ko ba kuma shi Hafiz ai yayi siyasa ta gwamnatin tarayya. Wataƙila a ce ya fi shi Ja'ojin naka da kake alfahari da shi gogewa a harkar siyasa.
A wancan lokacin ko a yanzu?
Ko a wani lokaci.
Ha. Wancan matakin da Hafizu ya samu ya faɗo, shi Ja'oji yanzu yake kai shi ma. Kuma shi ma hakan zai zo.
Shi Ja'ojin?
A? Ai gwara ma Ja'ojin so dubu akan Hafizu, saboda shi Ja'ojin ma shi abin da nake so ka gane, Ja'oji shi girasur ɗan siyasa ne, tsayawa ya daga siyasarsa saboda ya yi takara a 2023.
An ce an ce tsalle tsalle idan ga An ce ya tsallaka wajen jam'iyya guda uku kafin ya dawo cikin
Sun buga Ba wani tsalle tsalle. To wanda ya faɗi ya tsallaka jam'iyya uku sai ya zo ya faɗe ta, ni dai ban san su ba. Yawwa, ban san su ba. Jam'iyyu uku, to da wace da wace? Jam'iyyun kwata-kwata a Kano guda nawa ne?
To amma dai kana da labarin a yayi tsalle tsalle daga nan ya koma nan, daga nan ya koma kamar yadda ake faɗa a taron.
Ya koma ina? Eh, ai su masu magana wai an yi tsalle ya tafi ina ne, abu ne fa guda ɗaya. Mutane har kullum ya kamata in za su yi magana akan mutum su yi masa adalci. Wallahi a lokacin da Nasiru Ja'oji ya yi takara ta majalisar tarayya Amin a 2023, mu ɗin dai mu ne fulogan, mu ne masu tallar, mu ne kai Hafizu Kawo har sawa ya aka kai ni area command saboda Ja'oji. Na matsa mar. Kawai ina ai Ja'oji. Duk girman jihar Kano na ma jama'u. Duk girman jihar Kano a lokacin da ake zaman maslaha a samu daidaito a jam'iyya domin a cimma zaɓe, a ci zaɓe. Babu ƙaramar hukumar da ta wahalar da gwamna, ta wahalar da gidan gwamna sama da Tarauni. Ita ce muka je tun 15 rana sai da muka yi wata 15 rana gobe a gidan gwamnati.
Me yasa?
Saboda ƙarfin Ja'oji ya isa, ana ganin ba kowa bane. Ana ta ya za a yi a bashi haƙuri.
Kuna dai ruɗani.
Wani ruɗani, Alhaji? An zo ne ana ya za a yi a haƙurƙurtar da shi a bawa Hafizu.
Ai idan ka kalla siyasar Tarauni akwai mutanen da ba a cin zaɓe sai da su. Kuma dukkanin suna bayan wancan Hafizun da kake magana.
A'a. Yanzu za ka zo ka ce Awali Tizi baya tare da Ja'oji ne? Za ka zo ka ce Kabiru Dargi baya tare da Ja'oji ne? Wannan mutum biyan a gyaɗe-gyaɗe arewa wallahi baka isa ka kawo ta babu su ba.
Kai ka san akwai wanda su zaɓe na Tarauni.
Ina zuwa, ai layi na ɗauko ma. Saurara ka ji, ai wannan na gaya ma kamar wannan mazaɓar. Ai mazaɓa mazaɓa nake gaya ma. Kamar wannan mazaɓar nake gaya maka, baka isa ka kawo gyaɗe arewa ba babu wannan mutum biyan da na karanta ma.
Amma su ma da akwai waɗanda suke takama da su.
Yau idan ka zo ka Yau idan ka zo ka ɗauko Alhaji Musa Ɓoye, ka ɗauko Shehu Isa Direba, Tarauni za ta zo babu su?
Lissafi kake ta yi.
Ai ba dole lissafa ma ba.
Babu ƙashin bayan Taraunin.
Cewa kace fa an ce wa'anda babu su ba za a ce kuma ba sa tare da Ja'oji.
Ai idan Ai idan ana maganar Tarauni, Alhaji Sani Dumus.
Wannan jikin Ja'oji nake gaya ma ne yanzu. Na'am.
Ai akwai mutanen da ake kira wanda da ka kira su duk duniya ta san ko su waye.
Kamar su wa kenan?
Alhaji Talle.
To, Alhaji Talle ni ina da dangantaka da shi. Kuma shi Alhaji Talle ai ko kas chairman ne. Uba ne shi a jam'iyya.
To amma a tafiya ku a me yake?
A tafiyar mu?
Eh.
Ai uba ne a ɓangaren mu, uba ne a ɓangaren Hafizu. Mu mun yadda uba ne a gun.
Ka san yana ɗaya daga cikin wanda idan babu su da wahala a ci zaɓe a Tarauni.
Eh, amma ina son ka gane Talle dai ba Allah bane. Ba shi yake bada zaɓe ba. Kuma baya hana a yi zaɓe. Kuma baya hana in ka ci a ce Allah ba zai ba.
Ka yadda yana da ƙarfi?
Wa zai ce yanzu ko ni ai ina da ƙarfi.
Da sai an jingina da shi.
Ko ni yanzu ina da ƙarfi ba Talle ba. Ko ni kaina nan ina da ƙarfi ba Talle. Ni ba ban taɓa tallata a siyasancin nake A siyasancin nake karanta ma ni ba ban taɓa tallata ɗan takara na faɗi ba wallahi.
a Tarauni.
Ka ji na
To amma dai Alhaji Talle bango ne da kowane ɗan siyasa ke dafa shi domin ya ji daɗi kuma ya samu abin da yake so. Amma gashi duk zancen da kuke kamar Alhaji Talle nan baya tare da ku kuma ba ma ya mara muku baya, sai dai kala kala kuke kawai na cewa kuna tare da shi wataƙila domin ku samu tsira a wajen al'umma.
To wataƙila ko ka taɓa alli da shi ne ya ce maka baya tare da Ja'oji ne?
To a bayanan ku duk kuna ambata shi?
A?
Yanzu ka ambata sunayen mutane amma babu.
Baka ji abin da aka faɗa aka ce in ana dara ana fidda uwa ba? Alhaji Talle uba ne. Ka fahimce ni? Jagora ne. Ja'oji ɗansa ne. Hafizu ɗansa ne. Kai wanda bai zo APC ba ma in ya duro yau ɗa ne a gurin Alhaji Talle.
Don haka babu magana talle ware wane ce baya wane yana wane baya wane. Ka fahimce ni?
Alhaji Sani, an ce duk tafiyar nan da kuke yi, fitattun 'yan siyasa da suke iya kawo zaɓen kamar yadda na faɗa ɗazu, ba a ganin su tare da ku.
Na'am. To ai shi yasa ka datse ni ne, na ɗauko maka jerin gwano ka zo ka yanke.
Baka ganin harbi kawai kuke a cikin duhu?
Wani harbi? Ina gaya maka, na ce yanzu za ka ɗauko misali Tarauni ba ka ce yau kamar Shehu Isa, ka je ka ɗauko Sabo Shekarau, ka dawo kan Alhaji Musa Ɓoye. Misali wa'annan za ka iya kawo Tarauni, mazaɓar Tarauni babu su ne? Ka tsallako, ka shigo ka zo nan Babban Giji, ka ɗauko Bashir PTF, ka ɗauko Ma'azamu Mai Nasara, ka ɗauko Ibrahim Faruk Golden Chair ma ka saka shi, ka ɗauko Gambuji.
Shi ma Golden Chair an ce yana da lam'a lokacin da ya zauna tare da Barau a matsayin coordinator.
To watakila kaga tun da maybe a lokacin bana tare da shi, ba nan iya ganewa ba, amma watakila kai tunda ɗan jarida ne kana shiga lungu da sako, watakila ko ka je ka tabbatar da lam'ar tunda kake faɗar ta yanzu daga bakin ka, amma ni ban san da ita. So don haka ina gaya maka ne, babu yadda za a yi, ko za ka je Hotoro ne ka ɗauko ka ce babu Hamidan, babu Barista Sha'aibu, za ka ci Hotoro ne. Ko za ka zo Daura ka ce ba Ali PRS, misali nake baka, ba Ali PRS, ba Sani Lawan Ƙofar Mata, ka ce za ka kawo Daurawa.
Duk waɗannan mutanen da kake lissafa suna tare da
Duk a gidan Ja'oji suke. Ko za ka ɗauko Mustapha Mai Hula ka ce babu shi, za ka ci zaɓe a Daurawa, suna gidan Ja'oji.
To amma batu ake fa na shugabanci na jam'iyya, wanda suke su ne suke zaɓe da kuma delegates.
Haka ne.
Matsayin da shugabancin jam'iyya yake, an ce duk yana hannun abokan naku na adawa da kuke tunanin za ku nema a wajensu. Baka ganin anya Sani Dumas ba tasgaro kuwa?
Mu wallahi a gurin Allah muke nema. Wallahi mu a gurin Allah muke nema. To akan me zaka nemi wani abu a gurin wani? Ai daga sanda kace ka jingina wani ne zai baka wahala.
A siyasance ba delegate na taka rawa.
A siyasa ai delegate ɗin guda nawa aka yi? An je ga wanda ake so su je su yi, kuma Allah ya juya al'amarinsa a zaɓuwa ne. Ai inda ba Allah ne yake yi ba, yadda za a yi Shekaru ya zama gwamna a jihar Kano. Domin a gaban mu aka yi filin su kuwa. Su Umar Yakubu Dan Hassan suna ta ƙoƙari a daga hannunsu, Buhari ya ɗaga ya ce su ne. Ana ta nuku-nuku. Kuma ba a je da zumma za a daga hannun Shekaru musar ganin ake bai isa ba, tsayinsa bai kai ba, ba kowa bane shi.
Me wannan zancen naka yake nufi?
Abin da yake nufi ina nuna maka ne shi al'amari kawai a gurin Allah yake. Duk wanda ya ce maka in ba shi wani ba zai zama, to ya yaudari kansa. Kuma kai in ka zauna akan wannan bigiren ka jahilci kanka.
Ja'ojin nan da kuke ta magana.
Na'am.
Da me kuke tawassuli da shi a gabansa kuke cewa shi ne ya fita kowa cancanta?
Wallahi tawassalin da muke akan Ja'oji ba za su kirgo ba. Amma zan jera ma kaɗan daga ciki. Ja'oji ya ɗauki mutum 65 ya kai su aikin umara. Ina daga ciki. Ja'oji ya sayi motocin jam'iyya guda 12 Sharon miliyan 9 9 da dubu ɗari biyar biyar ya ba wa jam'iyya. Duk girman jihar Kano babu wata ƙaramar hukuma da take da mota mai tambarin jam'iyya wadda ake aikin jam'iyya da ita sai ƙaramar hukumar Tarauni. Ja'oji ya yi wannan. Ka fahimce ni? Ja'oji ya zo da azumi, ya ɗauki buhun shinkafa 3,000 ya bayar 50 kgs da naira 50,000 50, da an danka ma buhun shinkafa za a danka ma 50,000 ka je kai cefa ne. Wallahi azim la ilaha illa huwa, na yi imani a wannan lokacin akwai wanda abin da za a dafa a gidansa washe gari bai da shi kuma an ɗau azumi.
To amma me yasa al'umma taron ba su zuwa su faɗa sai ku kawai da kuke gidansa?
To ai da mu, ai ni yanzu ba ni ka kira muka zo muke keke da keke nan da kai na zo na ambata abubuwa ba. Ai duk wanda zaka kira yanzu a taron nan ya zo ku zauna da wannan, yadda na zo na karanta maka inganci da nagartar Ja'oji, wallahi haka zai zo ya gaya maka. Saboda ai ba Ja'oji ba a guri ɗaya tsaya ba. Haka Ja'ojin nan transformer ce ta lallace. Akwai mai ci ɗan majalisa na yanzu, akwai wanda ya sauka, kaga duk haƙƙin al'umma yana hannun wa'annan ba su ne alhaƙu a kai masu aiki su yi, amma ba su iya yi ba.
A ai watakila dambu ne in yawa ka san ba jin mai ike ba. Abubuwan ne da a taron an ce da yawa.
Billahi allazi la ilaha illa akwai dambun shinkafa, ko ya ka zuba masa mai sai ya nuna. Akwai dambun shinkafa, ko ya ka zuba masa mai sai ya nuna kansa. Kana juya za ga kwanon kai na kalkal kalkal saboda farinsa.
A unguwar Ja'oji akwai asibiti da yake unguwar Ja'oji.
Na'am. Na'am.
Ana ta kuka cewa asibitin yana ta buƙatar taimako na wasu abubuwan da ya kamata a ce an sake ɗaga darajarsa. Me Ja'oji ya kansa?
Akwai bohol ɗin da ta lalace ta asibitin, wadda masu jinya da ruwan nan suke amfani. Wankin kayan mara lafiya da ruwan bohol ɗin nan ake amfani. Amma bohol ɗin ta lalace, ta fi shekara 2 da lalacewa. An rasa yadda za a yi. Ana faɗa wa Ja'oji ya ce a gyara, ya ba da naira 500,000 ya ce a gyara. An fara sai ce a dakata. Ga naira miliyan 1.5 a ƙara da 500 na su zama miliyan 2 a tona sabuwa.
Yanzu aka je za a gani.
Ko yanzu muka je da kai, wallahi sai ka cika jara kan jarka ta kai 100, sai ka cika ta da ruwa ka ɗauka ka tafi da zaka.
To bayan nan sai me a Ja'oji?
Ai magana asibiti kai ko me ya inganta ana. To mun gaya maka abin da ya kawo. Duk duniya kuwa daga lafiya sai ruwa. Za ka iya wuni baka ci abinci ba, ka kwana baka ci ba, amma ruwa babu yadda za a yi ka rayu babu shi. To Ja'oji ya haifar da ruwa a asibitin quarters. Ba nan ya tsaya ba a Ja'oji quarters ɗin da kake magana. Kowa ya san Ja'oji quarters housing ce. Gini ne na da. Duk wani soak away ɗinsu, depot ɗinta yana zuwa gidan zu. Haka cambobinsu sun toshe sama da shekara 40. Idan ana ruwan sama, gidajen mutane ruwa koma masu yake yi, wani ɗoyi ba za ma ka iya shiga wani gidan ba. Ja'oji ya zo ya ce a farke duka wannan pipe ɗin. Ya ba da naira miliyan 5. Ya ce a je a yi, sannan waɗanda suka je karɓar wannan kuɗi ya ce ga naira miliyan 1, ku kuma ku zuba mai da kuka zo. A je a farke wannan pipe ɗin a gyara, in ba su isa ba a mun magana. Aka dawo aka ce an ɗauko injiniyoyi sun farke, an siyo pipe pipe, an yi mai da lebo da shauran duka dai aka kawo kwata, aka ce wannan miliyan 5 ba za ta isa ba. Aka ce, ya ce nawa ne za ta isa? Aka ce sai an ƙara miliyan 1 da dubu 500. Kaga ya zama nawa kenan? Miliyan 6 da rabi ko? Sai ce to ga miliyan 3. Ko da za a yi tuntuɓe akan hanya.
Wasu na cewa fa Ja'ojin nan ciko kawai ke a tuwon tudu. Sandimus, an ce ganga idan tafiya zaƙi fa fashewa take yi. Anya gidan naku yadda kuke cewa yana cika, baka ganin kamar akwai tasgaro a gaba?
Wallahi ina jin in dai ka ji wannan, to in ka ga ganga ta fashe ko, to fada ɗan tayi aka sa mata, amma ka sa fata giwa alaji, ai ko lauje ko lauje kasa dai shine ƙarshen duka in kasa Allah ya dai ya naɗe. Kirgin musamman ka sa kirgin toren giwa alaji, ai sai dai haƙuri. Ja'oji toren giwa ne, sai dai ai haƙuri, ya zama ciwon ido sai haƙuri. Nan gani kuma nan bari, balantana kuma yanzu wanda kowace mazaɓa ya kafa structure ta mutum 60.
Kamar yadda kuke faɗa.
Kuma in ka je a zahirance haka ne ba? Da ka je ka bibiya ka ce yau da Allah ni na baka asami a matsayinka na ɗan jarida don ka ɗauko rahoto ka bayyana a duniya. Ka shiga kowace mazaɓa ka zo ka ce kana kiran Ja'oji organization ta wannan mazaɓar, da Allah a fito ma da ainihin structure tsakanin maza da mata mutum nawa za gani. Na tabbatar maka ka je ka ɗauko muryoyin su ga sa a nan ka gani.
Ba kwa tsoron abin da ke zuwa ya dawo da ga waɗanda suke da jam'iyya a hannunsu, musamman caucus ɗin da ake magana ana cewa kuma duk suna bayan shi?
Yanzu fa mutanen da na zayyana ma fa caucus ne fa. Caucus ne fa na zayyana ma. Wanda suke tare da Ja'ojin, duk wanda ka ji na ce wani a mazaɓa kaza, wani a mazaɓa kaza, stakeholders ne.
Kana nufin caucus ɗin taron da a hannunku suke?
Ai in ka kasa kashi 10, kashi 7 suna tare da Ja'oji. Ai ba in aka ce an yoye gaba ɗaya an zo gidan Ja'oji, ai ba ai wa saura adalci ba. Ai ma Ja'ojin ba zai so ya haɗe kowa ba. Ai za a ba ɗan adawa ko mu ci gaba da buga.
Sandimus, na gode.
Ina godiya, assalamu alaikum.